Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu astaghfiruka lima la a'lam. Satin da ya gabata mun gama babi na 71. Yau kai tsaye da ikon Allah za mu tashi babi na 72 a karatunmu na Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Babu bayanin zamanin ladhi la yaqbalu fihi al-iman. Babun da zai karantar da mu bayani game da wani yankin lokaci a rayuwar nan ta duniya wadda idan ya zo ko ka yi imani, idan dai kafin lokacin ba ka yi imani ba, Allah ba zai karɓa ba. Idan baka tuba ba daga laifin da kake, idan lokacin yayi to Allah ba zai karɓa tubanka ba. Wannan ranar rana ce da ke nuna tashin kiyama ya faru. Hadisi na 97. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala. Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu, ƙiyama ba za ta tsaya ba hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta fito daga mafaɗinta. Yanzu kaga rana tana fitowa ne daga gabas ta faɗi a yamma, haka ne? Akwai randa rana idan ta fito daga gabas ta faɗi a yamma, to ba ta gabas za ta fito ba, ta yamman da ta faɗi ta nan za ta fito. Hadisi cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda abin ke faruwa. Manzo Allah ya ce duk ran da rana ta faɗi, idan za ta fito washe gari za ta je ta roƙi ta tambayi Allah, ta je ƙarƙashin al'arshin Allah ta ce ya Allah, na fito jiya ta gabas, na faɗi ta yamma, ya Allah yau ta ina zan fito? Allah sai ce ki fito ba ta inda kika faɗi ba, to sai ta fito ta gabar. Manzo Allah ya ce akwai randa idan ta je ta tambayi Allah, ya Allah, na ta ina gobe zan fito? Wannan zai zama Alhamis da daddare wayewar Juma'a. Allah zai ce ki fito ta inda kika faɗi. Manzo Allah ya ce to idan ka ganta ta fito ta inda ta faɗi, shine abin da Annabi ke hatta tatlu ash-shamsu maghriba fa idza tala'at, in kaga ta fito ta inda ta faɗi, wara'ahan nasu. Manzo Allah ya ce idan mutane suka ga rana ta fito ta yamma gaba ɗaya, amanu ajma'un, kowane arni sai ya musulunta. Annabi ya ce wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Ai a wannan ranan ne rai idan bata yi imani a kafin ranar da rana za ta fito ta yamma ba, manzo Allah ya ce idan ta yi imani, imaninta ba zai amfanar da ita komai ba, ba zai amfana da ita komai ba. Da haka imanin da kai ba zai maka amfani ba. Aikin da kai a baya kana musulmi, iya abin da Allah maɗaukin sarki zai karɓa kin da haka iya zunubanka in dai baka tuba ba, to zunubanka ma sun zama suna nan tare da kai. Dan ƙofar tuban tana nan a buɗe. Manzo Allah ya ce har sai rana ta fito ta mafaɗinta. Idan rana ta fito ta wannan ƙofa, ana za ta fito ta yamma ɗin, to rana za a kulle ƙofar tuba. Ana kullewa shikenan kuma kiyama ta riga ta tashi. Duk wanda bai imani ba, duk wanda bai tuba ba, ya bata kan shi lokaci. Iya abin da ka aikata, iya abin da zaka tarar gaban Allah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce la taqumu sa'atu, kiyama ya ce lokaci sa'a ba za ta ita kiyama saboda girmanta sai da ba ta suna 14 daban-daban. Wannan ɗaya daga cikin sunayenta shine as-sa'a, lokaci. Me yasa aka ce mata as-sa'a? Saboda idan ta yi ba za a sake samun wani lokaci ba kuma a bayan lokacinta. An gane? Kamar da ake ce mata gadin, gobe. Ana cewa ranar kiyama gobe ne saboda a goben ba ta da jibi. Ita ce asalin gobe. Goben da ba ta da jibi ita ce asalin gobe. Amma duk goben da take da jibi, to ita ma a gabanta akwai ta goben. To ita ba goben gaskiya ba ce. Daga cikin sunayenta akwai ila yawmil qiyama. Allah ya ce ranar tashin kiyama. Allah ya ce wallahi zan tara ku a waje guda.
Sunanta na biyu shine alqari'a, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Qari'a aya ta 1, alqari'atu malqari'a. Wannan ma sunanta ne. Sannan sunanta na uku shine alwaqi'a, mai faruwa, dole dole sai ta faru, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Waqi'a aya ta farko, iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba. Allah ya ce idan mai faruwa ta faru, faruwar ta Allah ya ce ba ƙarya ba ne ba fa. Wallahi yadda kaji ana faɗa maka cewa za ta zo ta zo, Allah ya ce wallahi laysa liwaqa'atiha kaziba. Allah ya ce faruwanta wallahi ba ƙarya ba ne, za ta faru sai ta zo ta. Sunanta na uku, na huɗu shine yawmul ba'si, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul mu'minun aya ta 100, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'sun. Ka'annaha, Allah ya ce za mu tara ku a ranar tashin kiyama, yawmul ba'si, ranar da za mu tattara ku a filin kiyama, za mu tada ku. Sannan na daga cikin sunayenta Qaf, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Qaf, a yawmul khuruj kai, yawmul khuruj, ranar fitowa. Duk wannan mutane da kake ga ana zuwa ana ta binne wannan, ba wannan wajen ba matabbata ba ne. Akwai ran da za su bar wannan wajen, tunda dama ba sa wajen suka shiga. Ka riƙe wata sunnar Allah madaukin sarki a halittarsa, duk inda baka wajen ka zo, to akwai ran da zaka bar wajen. Sunnar Allah ce. Da baka mahaifa ka shiga mahaifa, akwai ran da ka fita. Da baka duniya ka zo, akwai ran da zaka fita. Da baka cikin rami ka shiga, to akwai ran da zaka fita. Inda yake matabbata shine aljanna ko wuta. Shine dan an shiga ba a fita. Shi yasa kaga Ubangiji ta shiga ya ce khalidina fiha abada, khalidan fiha. To da haka cikin ranan da za a fito da mutane cikin kabarurruka su tsaya gaban Allah, to shine ranar kiyama, ranar fitowa. Kala fada cikin haka wani yake ce min, yace ai matsalar shine gaba ɗaya addinan ma sun ma rikici. Yanzu sai ka gagara gane Christianity ne gaskiya ko musulunci ne gaskiya. Eh fa haka wani dan boko ne kwankwaɗi boko sosai sosai, eh ba addini kwata kwata. Yace to ai gaba ɗaya bautar da ake wa Allah ma ba za a san waya kan gaskiya ba sai an je lahira. Kai ka ji shege. A yanzu yana so ya ce duk abin da muke na lalime muke yi? Dala magana kai bata ma ciwo ba? Sai bata ma ciwo ba? Wai ya kalle kana musulmi ya ce ma wai to waye sani? Waye sani? Yanzu gaba ɗaya to sallar da muke yi din ma ba sai an je can ba ne za a gane to waye akan daidai. Da haka shi yasa he don't blame Christian for his Christianity. I don't blame Jews for his Jewish. I don't blame anybody. Ni bana ganin kowa na wani, saboda sai a je can ya zama su ne akan gaskiya. Kai na kan waye tabbatar maka naka ne gaskiya? Nace Allah ne tabbatar min nawa ne gaskiya ne. Eh fa, eh shi duk da haka shi wallahi ba za ka gane cewa mutumin abin da ya faɗa yana kan daidai ba sai ka ji yana sallah. Za ka iya kama shi a Fatiha da kurakurai sun kusa 10. Ka san Allah, na taɓa ji, na taɓa bin shi sallah. Sosai fa. Eh fa, sosai fa. In na faɗa kama sai shi ba zan faɗa ba ne. Eh? Eh to ai ban lokacin bai zo ya faɗi wannan maganar ba ai. Eh na je gidan shi ne sai lokacin sallah yayi sai ce sau sau a ji a sallah. To a matsayin shi na babba muka ce mana bismillah ya mana sallah. Ya mana sallah. Sallar magariba. Eh baya zuwa masallaci kuma sallah, shi kullu a gida yake sallah. Da inda yake fakin mota a nan za shi fita ma ya sallan magariba da yaran shi, ya sallan isha da yaran shi, baya zuwa sallah. To ai an je lahira za a gane waye ma tukunne yake kan gaskiya. To a ranan Ubangiji zai rarrabe gaskiya da ƙarya. Kai Allah ya faɗa cikin suratul Dukhan aya ta 40, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ya ce ranar rarrabewa nan ne fa lokacin su da za mu tara su gaba ɗaya. Allah ya ce za mu rarrabe mutumin kirki ya gane kirkinsa, mutumin banza ya gane rashin kirkinsa. Sannan Allah ya kira ta waje na bakwai da suna Yawmuddin. Kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Fatiha aya ta 4, Maliki yawmiddin. Allah shine mamallakin ranar kiyama, ranar sakamako. Sannan suna na takwas Allah ya ba da suna Al-Haqqa, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Haqqa aya ta farko, Al-Haqqatu Malhaqa wa ma adraka malhaqa. Suna na tara shine wanda muke kai, as-sa'a. Allah ya kira da suna lokaci, suna at-tanat.
Tanat, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Ghafir aya 32, wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanat. Wajen 13 Allah ya kira ta da suna yawmul hashr, ranar tattara mutane. Wa huwa allazi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwalil hashr, a cikin suratul hashr ayat 12. A waje na 14 yana cikin shine yawmut taghabun, da kuma da Allah ya faɗa cikin suratul taghabun ayat 9, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Wannan shine sunayenta guda 14 a Qur'ani. To amma matsalar shine a bayan suna Allah ya kira ta da kuma ba suna ba, wasu yanayi da za su faru a ranar. Mun gano sannan? Sunayenta bayan 14, to akwai kuma yanayi. Shi wannan ba wai sunayenta ba ne, yanayi ne kawai, hal da Adam zai tsinci kanshi. Kamar wannan kago bai na so manzo Allah yana so ya ga wani hali ne ai. Da idan wannan halin ya faru to imaninka ba zai amfane ka ba. Kamar misali a ranar kiyama Allah ya ga wani ne da mu za mu samu kanmu, kowa ta kanshi zai yi. Kada ka yi tunanin wai kana da mata, kana da ɗa, kana da baba, kowa ta kanshi zai yi. Idan aka tashi kiyama ba za ma ka san ma ka taɓa aure ba ma. In ka gana maganan ka taɓa aure to kada ka tsallake siraɗi, ka ganka bakin aljanna ka tsaya ne, ka yi birki, sannan sai ka fara tunanin to ina sweetheart ne, tana ina, ko ta tsallako, ina ɗana, ko ya samu ya hauro. Sannan ba za ka fara tsaya ka fara tunanin ma ka taɓa ma yin aure su, amma duk a wannan tsakanin babu. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Baqara aya ta 48, shi Allah ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wani yini wadda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, rai baya wadatar da rai komai, wala yuqbalu minha shafa'a. Allah ya ce a ranar kiyama Allah ba zai karɓi alfarmar wani ya ba wani ba. Wala yukhadhu minha adl, Allah ya ce a ranan ba za mu karɓi ceto ba. Ba za ka so ce ya Allah wannan mata na ne guda huɗu ba, yara na Allah ga su nan guda 50, ubangiji gaba ɗaya a karɓe su, ni a bannin tafi aljanna. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin, ubangiji zai karɓi yayansa gaba ɗaya shi ya tsira. Kai Allah fa sai da ya ce mutum zai ce ya Allah a karɓi yayana, Allah ya ce a'a. Allah ya ce a karɓi matana, Allah ya ce ya Allah mutanen duniya gaba ɗaya a zuba su a wuta har kowa da kowa ma ni a banni in tsira. Sai sa Allah ya ce walahum yunsarun, Allah ya ce kuma ba za ka samu taimakon kowa ba. Idan aikinka bai cece ka ba, aikinka bai ƙwace ka ba, to kada ka yi tunanin wani yaudare ka cewa zai taimake ka. A'a, ba kowa ta kansa yake yi. Aisha ta tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, irin yadda kake so na ɗin nan zaka tana filin kiyama? Annabi ya ce Aisha, wajaje guda huɗu ba wani masoyi da zai tana da masoyiya, babu. Sai an tsallake wannan wajajen tukunna mutum zai fara tunani da mata, wani yara, wani waye. Irin wannan ayar akwai ta cikin suratul Baqara aya ta 113 kuma. Sannan a ranar dan adam zai samu aikin sa cif. Kaga yanzu kana aikin baka ganin ko? Baka ganin tafiyar aikin. A ranar kiyama zaka ga wani yanayi da aikin naka zaka gan shi a gabanka. Kamar da Allah ya ba mu labari cikin suratul Ali Imran aya 30, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Allah ya ce rai za ta tarar da abin da ta aikata na alkhairi a gabanta, a gabanta. Wa ma amilat min su, Allah ya ce munanan ayyukan da muke aikatawa ma, Allah ya ce za mu gan shi a tire a gabanmu. Tawaddu law anna bainahu wa bainaha, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mutum zai ce ina ma a ce wannan aikin nawa, wannan littafin nawa tsakana da shi akwai wani tazara mai nisan gaske. Shi yasa Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah ya ce ubangiji fa na ja muku kunni akan kansa ne fa, Allah ku kiyaye Allah. Ranan da za ku haɗu da Allah ku ga wannan ayyukan, za ku ga mara kyau fa, wallahu ra'ufun bil, amma duk da haka Allah mai sarki mai jin kai ne, mai tausayin bayansa ne. A nan kowa ya kiyaye dokar Allah. Idan aka je ka ga aikinka mai kyau da mara kyau, to iya abin da za a maka hisabi shine aikinka kawai. Za ka gan shi akai za a ma hisabi. Sannan Allah ya gaya mana wani yanayin ranar, shine ranar da za a tara kowa da kowa. A cikin suratul Nisa ayat 87 Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce Allah shine an bauta da gaskiya, shine rayayye wanda baya mutuwa.
Tsayayye wanda bai buƙatar taimakon kowa. Wallahi Allah ya ce na rantse sai na tara ku zuwa ga ranar kiyama. Allah ya ce wannan ranan la raiba fihi. Allah ya ce wallahi na rantse babu ku kwanto sai ta zo. Wa man asdaqu minallahi hadisa. Idan kana ganin abin kamar labarin kanzan kurege ne, to sai Allah ya tunatar da kai waye shi. Sai Allah ya ce wai kowa za a tara shi. Yanzu ba baka ganin, ba ma ganin aljanu ba? A ranar zaka gansu cil da cil. Ba ma ganin mala'iku ba, a ranar za mu gansu cil da cil, kowa zai ga kowa. Allah ya ba mu labari cikin suratu Yunus aya ta 45, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum. Allah ya ce ranar kiyama mutum ya ce a ran Allah ya ce a ran da za mu tattaro su za su ga kaman ma ba su ma rayu a duniya ba sai ɗan awa ɗayan da muka san juna. Idan ka tashi kiyama yanzu za mu ga kaman gaba ɗaya zaman mu a duniya kaman kawai awa ɗaya muka yi fa. Na san ka Ali Madu, na san ka Mutari, kawai mu ɗan san juna na awa ɗaya ne, kaman awa ɗaya aka ba mu kawai dan mu san juna mu mutu mu je gaban Allah. Kai shi yasa Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Kai gaskiya wadda suka karyata haɗuwar su da Allah wallahi sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce ba su kan shiriya. Sannan wannan ranar Ubangiji ya gaya maka cewa wallahi gaskiya ce, Allah sai da ya rantsi a cikin suratu Yunus aya ta 53, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu, suna tambayanka ya Muhammad, wai kiyaman nan da gaske da gaske da Allah gaskiya ne za ta zo? Wai da gaske ne za ta zo din? Wai suna tambayanka ya wai da gaske ne za ta zo? Qul i, Allah ya ce ga ya musu eh, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, innahu lahaq. Wallahi wallahi manzo Allah sai Allah ce Allah sai da kiyama rantsi musu wallahi za ta zo. Wa ma antum bimujizin, kuma babu wanda yake gujewa Allah. Ina zaka shiga ka buya? Babu inda zaka je ai. In ka ce zaka gudun ma ina zaka gudu ka je ka? Shi yasa a cikin suratul Ibrahim Allah ya gaya mana cewa daga cikin abin da zai faru a wannan ranan, wannan samar gaba ɗayanta Allah zai canza ta saboda ta mana rufin asiri mun saba wa Allah. Ƙasan nan Allah zai canza ta saboda ta ɗauke mu mun saba wa Allah. Duk sabon Allah da ake yi, sama ce ta ma rufin asiri, ƙasa ce ta ɗauke ka. To a ranan Allah zai nuna maka da saman da ƙasan da suka maka rufin asiri, Allah zai ce su ma bai buƙatan ganin su, dan sun taimaka sun rufa dan adam asiri, akan su dan adam ya saba wa Allah. Sama ƙarƙashin ta dan adam ya saba wa Allah, da haka Allah zai ce bai san ganin su, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Ibrahim aya ta 48 zuwa 52, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ne gaba ɗaya za su bayyana a gaban Allah madaukin sarki mai cikakken rinjaye. Wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfat. Allah ya ce kana ganin mutanen banza a ranan za a gansu an ɗaure su a cikin mari. Kusan mari ba? Abin da ake sa almajirin yayi rashin ji ɗin nan. Allah ya ce za mu ɗaure mujrimai a cikin mari. Sarabiluhum min qatranin. Allah ya ce rigunan su, rigunan da za a saka musu a jikin su, Allah ya ce na wuta ne. Kai la ilaha illallah. Dan Allah ya riga sanyi ma an kasa aka fara zafi ya kake ji ne? Ka ji yadda take damun ka fa. To a sa maka rigar ƙarfe kuma ta wutar jahannama ba za ka iya cirewa ba, ta ina za ka fara? Wa taghsha wujuhahum nar. Allah ya ce wuta za ta dinga lulluɓe fuskokinsu. Me yasa? Liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat. Allah ya ce kada ka ga azabar ta yi tsanani. Allah ya ce na yi haka ne da in saka wa kowane rai abin da ya aikato wa kansa. Inna Allaha sari'ul hisab. Allah madaukin sarki mai tsananin hisabi ne ga bayinsa. Sare mai gaggawan hisabi ne. Da wuri Allah zai wannan rigunan da wuri za a sa su. Allah ka saba ma cikin wanda za a sa mana. Sannan kiyaman da muke gani ko? Ni mu ne muke ganin ta ai shekaran wani 80 ya mutu, shekaran wani 100 ya mutu, shekaran wani 70 ya mutu. Muna ganin kamar akwai lokaci mai tsawo. A wajen Allah a tashi kiyama wallahi kamar kiftawar ido ne. Da manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, wannan kiyama ta faru wajen Allah kamar kiftawan ido ne kawai. Daga ran da Allah ya halicci duniya zuwa tashi kiyama a wajen Allah kamar kiftawan ido ne. Allah ya ba mu labarin cikin suratul Nahl aya ta 77. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah madaukin sarki shine masanin abin da ya faku a cikin sammai da ƙasai.
Wa ma amru sa'a, Allah ya ce al'amarin kiyama fa ba wani abu ba ne illa kalamhil basar, face kamar kiftawan ido ne a wajen Allah. Ahu aqrab, Allah ya ce kai bi ma kai ma kiftawan ido ba ma a wajen Allah, bi ma kai sukan ɗaya ba fa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. A ranar ne idan yanzu aikin da nake babu wanda ya sani, kyawawa da munana, aikin da kake babu wanda ya sani, masana aikin da kake babu wanda ya sani, Malam Abdurrahman ba wanda ya sani, to a ranar kiyama kowa zai ga aikinka a wuyanka. Za a sa maka fallan takaddan aikinka a wuyanka, kowa zai karanta. Cikin suratul Isra'i aya ta 14 zuwa 15, Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi. Allah ya ce kowane mutum kurju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ya ce za mu fitan masa wani littafi ranar kiyama, zai hadda wannan littafin a buɗe. Ranar kiyama ba wani magana ka ce bari ka rufe ba, result ɗinka ka gama da third class da pass ka ɓoye, ba wanda. A ranar kiyama kowa zai ga aikinka. Allah zai ce to ka karɓa aikinka, eh, iqra kitabak. Allah zai ce ka karanta littafinka da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce ka isa yau ka wa kanka hisabi kai da kanka. Man ihtada, Allah ya ce wannan shawara Ubangiji ya ba mu, wanda ya shiryu fa inna ma yahtadi li nafsihi, kawai ya shiri ma kansa ne. Wa man dalla, duk wanda ya bata ibin Allah a wannan duniyar, fa inna ma yadillu alaiha, ya bata ya lalata kansa ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai ba zai ɗauki laifin wani rai ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ce ba za mu azabtar da bawa mu sa shi wuta ba. Allah ce sai mun turo masa manzo ya masa gargaɗi irin wannan abin da muke faɗa. Annabi ya gaya mana. Ranar ce mutum zai tabbatar da yayi asarar da ba za ta gyaru ba. Duk asarar da za ka yi a gidan duniya kana da daman ka gyara, banda asarar da ka je ka lahira baka gyara ta ba. Ki suratu Maryam aya 39, Allah ya ce wa anzirhum, ka musu gargaɗi ya Muhammad, yawmal hasra, ranar asara, idh qudiya al-amru, a ranar da an gama al'amari gaba ɗaya ya ƙare, wa hum fi ghaflatin, suna cikin rafkana a yanzu, wa hum la yu'minu, sun ƙin imani. Ranar mutum zai gane ya bin Allah. In yayi asara a ranar ba zai gyara wannan asarar ba. Idan Allah zai tada kiyamar, ranar za ta faru, zaka gane cewa duniyar karan kanta za ta san cewa yau wani abu ya faru da ita wanda bai taɓa faruwa da ita ba. Dan Allah sarki sai ya girgiza duniya, ana kanta zai girgiza ta. Cikin suratul Hajj aya ta 1 zuwa aya ta 2, Allah ya ce ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangijinku fa, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan ranar kiyama wani abu ne mai girma a wajen Allah. Yawma tarawnaha, Allah ya ce a ranar ne saboda bala'i za ku ga tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, uwa za ta shagaltu daga abin da take shayarwa. Uwa tana ganin ɗanta za ta wurgar da shi, ta jefar da shi, ba za ma ta san mata haihu ba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, mace mai ciki inda ya kai wata 4 ji Ibn Baz ya ce za ta haife shi, yaron shi ma zai taka da kafar sai fita a guje. Yaron wata 4 ana haifarsa shi ma takawa zai fara, saboda ba ran da zai fara nya nya a ɗauke shi a daura shi a cinya waye ana zaune kalau ne ai. Da tara Allah ya ce kuɗi a ranar ba zai yi aiki ba. Wala tukhzini yawma yub'athun. Annabi Ibrahim ya ce Allah kada ka tozarta nan da zaka tada bayi, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba, ƴaƴa ba za su yi amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim. Wanda kaga zai samu tsira a wannan ranar shine wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya, kubutacciya daga shirka, kubutacciya daga bid'a, kubutacciya daga sabon Allah, kubutacciya daga shubha. Allah ya ce ita ce take samun tsira gaban Allah. Allah ka sa muna ciki ya Allah. Ranan ne kana da ɗanka amma zaka ce babu kai babu shi, wannan ɗana ne, ranar kiyama ban san shi ba. Allah shi ma bai san ni ba. Alfasi malam bai san ka ba, baba su kira baka san Ali ba, Ali bai san ka ba. Wallahi alazim, in kana da ɗa ba za ka san ka san shi ba, zai san ya san ka ba. Kowa zai tsammanin kawai ya zo duniya daga sama ya faɗo, ba wanda zai gane cewa wani haifarsa aka yi. Cikin suratul Luqman aya 33, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum. Kun ga Allah zai ja ku ne sai ya ce ku kiyaye dokar Allah fa. In Allah ya ce kayi kayi, in ya ce ka bari ka bari. Wakhshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron wani yini wadda la yajzi walidun an waladihi, uba ba zai iya taimakawa ɗansa da komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi, shi haka nan ɗa ba zai amfanar da babansa da komai ba. Inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah na ɗa ba zai amfani uba ba, uba ba zai amfani Allah ba. Allah ya ce wannan alƙawarin ne fa gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya kada ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗarwa duniya ta ruɗe ku, ku bar Allah ku ƙibin Allah. Da ya san da za ta faru sai Allah. Shi yasa yanzu inda Allah ya ga dama wallahi da jiyan nan war haka wallahi da ana tsaye. Ba jiya juma'a ba? Wallahi da an hura. Inda an hura da har war haka duk muna tsaye. Wallahi an za a tsaya shekara 40 kowa akan kafafuwansa shekara 40. Da duk yanzu haka ana tsaye fa tunda juma'a manzo Allah ya ce za ta tashi. Shekara 40 alfasi. Shekara 40 za a yi ana tsaye. Da ji an hura da yanzu mun ci ni ɗaya. Saura shekara 39 da kwana 359 a gaban mu duk muna tsaye. Da 69 ko? Da 62 ne? Da 63 ne? Da 4 ne? 365 days ba? Eh, duk muna tsaye fa. Da an fara hakan fara wannan tsayuwar. To shi yasa Ubangiji ya ɓoye wa kanshi lokacin ta. Idan ya ga dama da jiya sai ya ce a hura. Yanzu Allah ya so mai zuwan nan sai ya sa a hura. Kowa ya sai Allah ya ce ya fasa zuwan Yajuju Majuju, ya fasa zuwan Dujal din. Annabi Isa an fasa, kawai sai Allah ya ce a hura din mu je mu a gama a can kawai. Shi yasa cikin suratul Ahzab aya ta 63 Allah ya ce yas'alukan nasu anis sa'a. Mutane suna yawan tambayan ka game da yaushe kiyama za ta tashi. Kul, ce ne musu ya Muhammad, innama ilmuha indallah. Ilimin ta yana wajen Allah, wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Manzo Allah ya ce me ya sanar da kai ne ya ai Allah ya ce ya Muhammad me ya sanar da kai cewa mai yawa ma kiyama ta kusa. Akwai wani hadisi da yake da bala'in tsoratarwa yana cikin Sahih Muslim, zamu kawo shi a cikin sharhin hadisin sati mai zuwa. Manzo Allah ya kalli wani yaro dan Madina yana cin da yana tafiya, yaro ne ƙarami haka ya dan fara tete tete, yaro ya fara tafiya. Annabi ya ce wannan yaron ba zai yi shekara 100 ba kiyama za ta tashi. Yaron ba zai kai shekara 100 ba kiyama za ta tashi. Tun fa zamanin manzon Allah, yanzu kaga 100 nawa aka samu. Za ku ji fassarar da malamai suka wa hadisin, duk da ba zai yi dogon sharhi akan sautin da ba shine hadisin da muka samu, amma muka same shi za mu yi magana doguwa kai. Idan har manzon Allah zai kalli yaro ƙarami ya ce ba zai shekara 100 ba kiyama za ta tashi, da Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, kina ya tabbata. A kowane lokaci Allah zai iya busa kahon. Annabi ya ce zuwa na kadai tabbatar da kiyama ne. In dai na zo, to Dujal ma ya faɗi haka. Dujal ya tambayi mutanen da suka ɓace. Mun sharhin hadisin a lokacin da muke magana kan al'amana. Mun yi sharhin hadisin. Dujal ya tambaye su ya ce annabin ƙarshe ya zo? Sabon annabi suka ce ƙwarai ya zo. Ya ce alhamdulillah. An kore shi daga garinsa zuwa wani gari ma abocin kwari da dabinai. Suka ce ƙwarai an kore shi. Ce yawwa. Alhamdulillah. Suka ce kai din waye? Ce ni ne Dujal. Ya muka ji kana hamdala? Ya ce lokacin fitowa na yayi. Kawai dama jiran shi nake zuwa, daga ya zo kawai zan fito ne. A zuwan manzon Allah an cire shekara 1443 yanzu. Ai kaga lokacin fitowar Dujal yana kusa ai. Oh, a kwanakin lahira, eh wallahi kwana ɗaya muka yi a kwanakin lahira sosai ba. Sosai kwana ɗaya da rabi. Ba mu cika ta ba saura shekara kusan 60 da wani abu. Idan Allah zai tada kiyamar, baka buƙatar sai an yi ta wasu bayanai ana ta tattaunawa kai ya to yanzu ya za a tada ita, to yanzu ta ina za a fara, ta ina za a kikkintsa, to yanzu a tsaya a yi arrangement. A'a, idan za ta tashi kawai tsawa ɗaya za a yi shikenan ta tashi. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Safat aya ta 19, fa inna ma hiya zajratun wahida. Allah ya ce tsawa guda ɗaya ne, fa idahum bisahira. Allah ya ce gaba ɗaya mutane fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ya ce zaka same su a wani wajen suna tsaye ko cirko cirko suna kakallon mutane. Ana jin ƙaran, kai ka san ba tashin bomba ne. Kawai Allah ya ce zaka ga mutane mun yi cirko cirko, kowa ya fara wayo yana ya zira ido. To fa yau ina ga abin fa ya faru fa. Yau fa abin ya faru fa. Ka duba lokacin da rana ta yi wani abu da me ake cewa abin a physics, rana ta yi kamar ta rabu gida biyu. Rana kamar ya zama ta rabu gida biyu. A physics, ba kai physics ba?
Ba eclipse ba, wannan ai kisfewa ne ai. Rana ta yi kaman ta fito guda biyu. To ya taɓa faruwa a last year, ya faru a China. Kai ka ga yadda mutane suka rikice? Musulman ciki fa wani har ya su maganin haka. Wani ya faɗi a kwalta, ya ɗauka kiyama ce ta faru. Ya ga rana ta fito guda biyu sai ya tsammanin cewa tashin duniyar ne ya faru. To ka duba fa, ba ma fa wannan ba ai wannan ƙara ba fa, kawai rana aka yi ta rabu gida biyu. Aka yi tsammanin kiyamar ce, ba ma kiyamar ba ce. To idan za ta faru, Allah ya ce kawai tsawa ɗaya za a yi. Ana yin tsawa ɗaya kawai kowa zai gane cewa lokaci ya riga ya yi. Sani da za ta zo maka, za ta zo maka ba sai ka shirya ba. Kawai ba za ta zo mana. Allah ya ba mu labarin cikin suratul Muhammad aya ta 18. Allah ya ce fali yanzurun illa sa'a. Wai ba fa abin da mutane suke jira face sa'ar kiyama, an ta'tiyahum baghta. Allah ya ce idan suna jiran ta, to ai ba za ta zo musu a lokacin da suke tsammani ba ai. Za ta zo musu ne ba zata. Faqad jaa ashraquha, amma Ubangiji ya mana gata. Sai Allah ya ce to amma ya ba mu alamomin da ya kamata mu shirya. Yanzu da Allah ya turo manzo Allah ya alama ce. Yawan mata alama ne. Yawan kashe-kashe alama ne. Alamomi ga sunan, za mu ji alamatul qiyama sun kusan guda 20. Allah da sati mai zuwa za mu ji alamatul qiyama, hadisan manzo Allah da yawa da suka nuna kan alamomin qiyama. Akwai da manzo Allah hada guda 10 a waje ɗaya ma za mu ji su. Faqad jaa ashraquha. Wannan hadisin da muke yana cikin alamomin kiyama din, to za mu ji sauran. Allah ya ce haƙiƙa alamomin ta fa sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Ba zai sa dan adam ya hankali ya shirya. Saboda duk abin da Ubangiji zai gaya maka na kusantowar lokacin ta, Allah ya riga ya gaya mana. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Sati za mu tashi shirin hadisin insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.